Salamu alaikum ‘yan uwa, kuna tare da wannan kafa tamu ta Najjarin Layar Kodin Center wadda ke zaune a unguwar Tudun Yola Getpo Daurawa Furnitures. Reshen ta kuma yake bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata, inda an buɗe ƙyauren ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. A yau Alhamis 31 ga watan 5 shekara ta 2018 za ku saurari muƙaddimar tafsirin Jawful Fara zama na 42, wanda a wannan shekara ta 2018 shine zama na 18 daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafi war Raqim, kuma shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna Amirul Wa'izina Wadir Ulhadar Thaini, wanda yake gabatar da shi a farfajiyar masallacin Jami'a Amirul Jeshi da ke unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. A yi sauraro lafiya.
وجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله ساداتنا المطهرين ومن والاهم بإحسان وتبعهم من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين إلى يوم الدين. Amma ba'du, kafin fara karatu ina isar da amsuwar gaishe-gaishen 'yan uwa da suka taru a cikin rijistar wasiƙu cikin waya. To yawan siyasa na rage wasu, kana yi kana ka ba da amsa biyar, shida, 10, 15 sun shigo, sai zama kana rage noman barka. Na ce dai to abin da ya fi kyau ga rubutu, ga 'yan uwa suna ta turo da barka da shan ruwa da gaisuwa da fatan alkhairi da addu'a, to kuma kar su gaba su gana na amsa musu ba. Na ce to mafi kyau in yi ta jumla gaba ɗaya 'yan uwa a karatu, wanda duk ya turo da wani saƙo na gaisuwa, to ba shakka na gani kuma ina masa godiya, ina fatan Allah ya amsa addu'a. Walakum bi misli zalika. Inna kasiran min ar-riwayati tadullu ala adami tawatir al-ayati bal was-suwar. Ci gaba da karatu akan mas'alar alƙur'ani da tattara alƙur'ani, abin da ya shafi ɓangaren tsarin karɓar ayoyi da dawwana surori yadda ya faru a ilmance. To zancen da muke dai har yanzu muna kan bibiyar maganar Limamu Suyuɗi kan tawatur da ainihin muwafaqatul Mushafil Usmani. To dama jiya na ce zan ci gaba da ɗorawa da hujjoji da suke tabbata a maganar tawatur ba ta da asali inda ta fuskar riwaya ne, sai dai tawatur ta fuskar tawadu'i waƙi'iyyan bayan tadwini. Na'am, wannan kowa ya san wannan nuskha Usmaniya da Sayyidina Usman ya buga ko ya rubuta, aka kwafinta aka tura ƙasashe, ta zama mutawatira. An tura wata Gabas ta Tsakiya, wata Fasha, wata Sham, wata Misra, wata ambata a Hijaz. Kuma an saukar da doka akan haramta duk wani kwafi na ƙur'ani ba wannan ba, da ƙona duk wani kwafi ba wannan ba. Bayan yin wannan kwafi Usmani ya zama musafi na doka da oda, ya kuma game duniya. To daga nan in ka ce mutawatir ne, to daga nan tawatir ya fara. Amma kafin a rubuta shi, hanyar da aka tattara kan da tawatir, to yadda al-Imam Suyuti ya faɗa, yana ƙalubalanta wanda ya ce zai kawo masa wannan, lallai haɗiyar ƙarangiya ta fi masa sauƙi. To shi dai wannan maganar kansa take koma tabbatar da tawatur a haƙƙin waɗannan ayoyi da Sayyidina Usman ya tattara da surori, lallai haɗiyar ƙarangiya ta fi wannan sauƙi. A nan ne matsalar take. Tawatur bayan rubutu ne zuwa yau, kafin rubutu ba magana tawatur. Gashi za mu ci gaba da Bayani kan haka. Wa anna kasiran min al-ayati al-qur'aniyya min ayati al-qur'ani fi ahdi an-nubuwa lada ya sab'atu wujuhin, cewa la yakadu shibu ahadu al-akhar, yadda nassi ya nuna na riwayoyi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa kowace aya daga ayoyin Alkur'ani a sadda Allah ya saukar da shi tana da fuska bakwai, alhurufus sab'a. Fuskokin nan bakwai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wata ba ta kama da wata. Waqad taqaddama fi sabiq hadisu Umar Ibn al-Khattab ma Hisham ibn Hakim. A karatun da muka gabatar a baya an yi bayanin hadisin Sayyidina Umar da sabanin da suka samu da Hisham ibn Hakim akan karatun Suratul Furqan. Wa hakum riwayatun ukhra fi tawdih al-mas'ala. Gashi zan ci gaba da karuwayi dan ƙara bayaninta cewa a da'awar zai yiwu kafin aya ko sura ta daɗe ta zama mubhama, bayan an kwana biyu ta zama mutawatira. Nam zai iya yiwa a haƙƙin wasu ayoyi da wasu surori, amma ba a haƙƙin ƙur'ani duka ba. Lallai akwai ayoyi da yawan gaske da har ma'aiki ya wafati wasu asahabbai ba su taɓa jinsu ba. Da haka kun ga maganar tawaturi babu. Akwai surori ma waɗanda wasu asahabbai ba su san su ba. Wannan shine abin da riwayoyi na gaba za su tabbata mana. Daga ciki riwayar da Ahmad dan Hanbali ya kawo a Musnad, hadisi na 21171, ya maimaitu sau biyar da sigogi daban-daban da asanidu daban-daban. 21172, 21175, 21176, 21177, 21179. To waɗannan hanyoyi ne duka za su koma kan matanin da za mu karanta, wani gun da lafazin, wani gun da makamancinsa. To Abu Awana shi ma ya roci wannan hadisi cikin Musnad nasa, shine na 3844. Ibn Abi Shayba shi ma ya roci wannan hadisi a mujalladi na 10 shafi na 516. Muslim ma ya ruwaici wannan hadisi shine na 820. Ɗabari ma ya ruwaice shi a muƙaddimar tafsirinsa juz'i na 1 shafi na 16. Ibn Hibbana ma ya ruwaice shi shine na 740 a Sahihu Ibn Hibban, an da aka fi sani da Al-Ihsan. Baihaqi ya ruwaice shi Al-Kubra mujalladi na 2 shafi 383. Bagawi ya rawace cikin Kitabu Sunna shine na 1227. Duka waɗannan sun rawaci wannan hadisi a waɗannan wurare min ɗurƙin mukhtalifatin an Ubay ibn Ka'ab, ta hanyoyi daban-daban, amma dukansu suna komawa kan sahabin Annabi Ubayyu ibn Ka'ab radiyallahu anhu. Qala Ubayyu ya ce, kuntu fil masjid, na kasance a masallaci, fadakhala rajulun, sai wani mutum ya shigo, faqara'a, sai ya karanta Qur'ani qira'atan ankartuha, karatu wanda nan Musa shi, wato bisa ba da jin wannan qira'a ba. Thumma dakhala akharu, sai wani ya shigo, ko da yake ma yana cewa faqara'atu ne, shi Ubayyun shi ya fara karatu, ya zauna, wani ya shigo yayi karatu, sai ya ji ya karanta abin da yana shakka wannan ba Alƙur'ani ya karanta ba. Sai wani ya kuma shigowa shi ma faqara'a qira'atan siwa qira'ati sahibi, shi ma ya karanta qira'a daban da ta wancan ɗayan.
Fa qumna jami'an, ya ce to sai na taso ƙeyar mu dukanmu. Fa dakhalna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muka shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, nace ya rasulullah, inna hadha qara'a qira'atan ankartuha, wannan yayi karatu wanda ban san shi ba, yana Musa wannan karatu da yaji yayi. Qira'atan ankartuha alaihi, da na Musa ta gare shi. Summa dakhala haza, ana cikin haka sai ga wannan shi ma ya shigo. Faqara qira'atan gaira qira'ati sahibihi, shi ma kuma sai na ji yayi karatu daban da na ɗayan da ya shigo kafin sa. Faqala lahum annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah tsiran Allah da aminci su tabbata gare shi ya ce musu, qala lahum, ya ce a qala lahum rasul, sai annabi ce da su su biyun, iqra'a, waɗanda Ubayyu yake ƙara kenan. Sai manzo Allah ce musu kowannen su ya karanta abin da ya karanta Ubayyu, dan shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ji me Ubayyu yake musu. Fa qara'a, sai suka karanta wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala, sai annabi ce qad asabtuma, duka kun yi daidai. Kowanne kuma kira uku daban-daban, ta Ubayyu daban, ta biyun daban. Annabi ya ce duka kun yi daidai, qad asabtuma. Falamma qala lahum annabi sallallahu alaihi wasallam allazi qala, da annabi ya gaya musu abin da ya faɗa ɗin nan, kabura alayya, sai min nauyi, wala iz kuntu fil jahiliya, fiye da yadda kirjina yake a sadda ban shiga musulunci ba, na ji abun yi min nauyi a raina. A wata riwayar ya ce fa dakhala fi nafsi min ash-shakki wat takdhibi ashaddu mimma kana fil jahiliya, shakku da ƙaryatawa suka shiga raina mafiya tsanani daga yadda nake kafin na musulunta, yadda nake a zamanin jahiliya. Falamma ra'a allazi ghashiyani, da annabi ya ga yanayin da ya lulluɓe ni, daraba fi sadri. Wannan me yasa ba a zuwa za sa zuwa da wuri ne? Amin. Daraba fi sadri, amin ya Allah. Yace sai yadda kina ƙirji irin dai waccan idan ta sunna Umar da makaranta jiya, shi ma sai aka doke shi a ƙirji. Duka kuma wannan ayyuka ne, idkhalus sirri ne, tasrifi ne da wannan siga. Fadakhala qalbi, a wata riwayar fadakhala qalbi ashaddu mimma kana fil jahiliya min ash-shakki wat takzib. Naji abu ya shakku ya shige ni da ƙaryatawa mafi tsanani daga yadda nake kafin in shiga musulunci. Fa daraba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sadari, sai annabi yadda ki kirjina. Wa qala, ya ce a'azaka Allahu min ash-shakki, Allah ya tsare ka daga shakka. A'azaka Allahu min ash-shakki wa akhsi anka shaytan, nisa ta shaydan daga gare ka. A riwayar Dabari, Allahumma akhsi anhu shaytan, ya Ubangiji nisa ta shaydan daga gare shi. Yace fa fidtu araqan, sai na ji gumi yana karyo mu. Wa ka'annama anzuru ila Allah faraqan, kai ka ce Allah ne bayyana nake ganin sa, saboda da na ji tsoron Allah ya kama ni daga wannan kalmar ta manzan da yadda ki ƙirjin sa ya ce ka nisa ta shaydan, sai ya ji gaba ɗaya shakkun ya fita. Faqala, sai ce ya Ubayyu, inna rabbi arsala ilayya an iqra'il qur'ana ala harfin. Yace Ubangiji na ya mun wahayi, ya aiko min da wahayi cewa an karanta Qur'ani bisa harafi guda. Faradattu ilayhi, sai na ta masa naci ina konkomawa, an hawwin ala ummati, na roƙon ya yaye wa al'ummata. Fa arsala ilayhi, sai kuma aiko min an iqra'u ala harfaini, to karanta shi bisa harafi biyu, aka masa ƙarin harafi kan na farko. Amin ya rabbi, jazakallahu khairan. Faradattu ilaihi, ya ce na kuma yi masa komi da magiya, An hawwin ala ummati, ya Ubangiji sauƙaƙa wa al'ummata. Fa arsala ilayya, sai Allah ya aiko min an iqra'ahu ala sab'ati ahrufin, ya ce karanta shi kan harafi bakwai. Walaka bi kulli raddatin mas'alatun sa'altaniha, kuma duk wata kome da kai adadin komanka, to na baka dama ka roƙe ni wani abu a gurbin wannan magiyar, na baka damar ka roƙe ni abin da kake so in maka. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, wannan shi ake cewa ki talauci ko? In ni ne ko kai a ga son kai, amma shi manzo Allah ka ce faɗi abin da kake so adadin nacin da kai. Wato tambayar da yayin nan aka ba shi dama kuma cewa yi shagwaba a mahallinta. Faƙala sai ya ce Allahumma gafir li ummati, ina roƙonka kai wa al'ummata gafara. Allahumma gafir li ummati. Na biyun shi ma ya bai sa kansa ba, al'ummarsa yayi wa. Yace wa akhartu salisa, da ke sau uku aka yi, ya ce to ta ukun sai na roƙi Allah ya batta li yawmin yargabu ilayya fihi al-khalqu hatta Ibrahim, zuwa ranar da mutane za su sa ransu a kaina, me zan iya yi musu a ranar? Hatta Ibrahim ya ce ba wai iyaku ba, har Annabi Ibrahim, har kakana Annabi Ibrahim. Yana son da ya ce dukkan halitta. To ina masu cewa Allah lil insani illa ma sa'i, ga annabi yana faɗa rana na tafa da hatta Annabi Ibrahim ma sa'i ba zai ƙwace shi ba, yana jiran mai annabi zai mai. Yargabu fiya ko yargabu ilayya fihin nasu ko fihil khalqu, ma ya ce khalqu ba mutane kawai ake nufi ba, halittu dukansu har mala'iku. Yarghabu ilayya fihi al-khalqu hatta Ibrahim. Saka da gangan ne wasu ba su gane, amin ya Allah, maganar annabi Sayyidina Muhammad al-Busiri yana cewa ya khaira khalqillahi, ya sayyidal khalqi mali man aluzu bihi siwaka. Da gangan aka juya ta. Abin takaici wata na jihar irin Muhammadawa, irin malamai na kirki wanda na san namu ne, irin na gabas, garin irin wannan neman farin jinin a ce mutawassidi ne shi a aƙida, sai na je na taɓa baitin, yana neman farin jini gun ‘yan wahabiyya. Astaghfirullah idan ba haka yake nufi ba, amma ni dai haka na kalla abun a matsayinsa babba ne a cikin lamarinmu na sufanci, kuma na gan shi a ta tasha ana hira da shi, sai na je na cewa ai alburda tana da kyau, ta ƙunshi yabo mai ma'ana kaza, inda banda ɗan wasu baituka da akwai guluwi a ciki. Sai ya ba da misali da wannan bai, ya sayyidal khalqi ne ko ya akramal khalqi, to duk ɗaya ne, sayyidal khalqi shine akramal khalqi. Mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadithil amimi, sai ke cewa ai lallai a nan akwai guluwi, saboda man yulazu bihi inda hudusul hadis ya ce Allah kenan. To ga ina ya kai wannan hadisi? Akwai hadisul amim da ya kai alkiyama, shi ne hadisul amim. Inna zalzalata sa'ati, akwai wata musiba da ta kai alkiyama. Yawma tazalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukari wa ma hum bisukari walakinna azaballahi shadid. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi illa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yawaddu mujrimu law yuftadi min azabi yawma idhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Kalla Akwai wata musiba take wannan? To shi kuma ce a wannan ranar ne Annabi Ibrahim zai buƙace ni. Me ya laifin Shehu Busiri dan ya ce Rasulullah ba wanda na tanada a rana illa kai? Magana ake dama tsakanin bayi da Allah ko ana magana bayi? Yana magana maliman aluzu bihi fil khalqi. Da haka ce ya akramal khalqi, ya kai fiyayyen halitta a cikin halittar nan bani da wanda zan fake da shi sai kai. Shi annabi ne faɗa haka. Shi ya ce an bani dama a roƙa a min, na roƙi biyu a duniya na aje ɗaya sai da za ku buƙace ni har Ibrahimu. To, idan faɗar Shehu Busiri maliman aluzbi siwaka ya keta janibin Allah kenan, ma'aiki ne koya mai. Dan bai kamata ban haka ne da suka faɗa, ma'aiki ya ce ake sa rai gare ni, bayi suke kwaɗayi guna har Ibrahimu, halitta duka suna sa ran me zan musu a Ibrahimu, sai a ce masa ina ka kai Allah, ya kamata su faɗa masa haka. Ko ba fahimce ni ba? Inda da gaske suke. To Shehu Busiri ilimi ne yasa shi wannan magana, ba jahilci ba. Sanin Allah ne yasa shi ya faɗa haka, ba rashin saninsa ba. Duk mai ganin wannan baitin ba daidai ba ne, shi ne kansa ba daidai ba. Ya akrama la khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisil amimi. Fa inna badala rasulillahi laysa lahu haddun fayu'riba anhu nadiqun bifami. فاق النبي في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم. ومبلغ العلم في أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. Duk mai masa baitin nan bai san sunna ba, ba abin da ya haɗa shi da sunna ta yi gabas ya bar ɗayin ba. Allah ka tsare mu. Waja a fi riwayatin qawlu Ubay, yazo a tirwar faɗin Ubay qara'atun nahla, yace na karanta suratul Nahl. Yanzu mun ji wace sura ce. Can waccan ta sama ba ayyana sura, annan aka ce nahlu ce. Summa ja'a rajulun akharu fa qara'aha, sai wani yazo sai ya karanta nahlu din shi ma ala gairi qira'ati, daban da karatun da ne. Summa dakhala rajulun akhar, wani ya kuma zuwa fa qara'a, shi ma karanta ta bi khilafi qira'atina, sabanin qira'ar su biyu. Wa inda Abi Dawud zuwa ƙarshe. Na ɗauko wannan riwayar, Allahumma amin, saboda a fito da ƙari. Da haka na ƙari na datse iya nan, sai mu koma ta cikin sunan na Abi Dawud, hadisi na 1474, babu ko babun unzila Qur'anu ala sab'ati ahrufi, a cikin kitabu salat, daga Sulaiman dan Suradul Khuzai a gurin Abu Dawud, kuma daga Ka'anabi ta kan Imam Malik gun Ahmad dan Hanbali. A wannan lafazi manzala sallallahu alaihi wasallam da Ka'ab, daga Ubay ibn Ka'ab kala yace kala annabi, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ubayyu inni uqri'tul Qur'an, yace ya Ubayyu ka sani an karanta mun alqur'ani, faqila li, aka ce mun ala harfin aw harfain, ko ala harfin aw harfain, harafi ɗaya kake son aban makashi ko biyu, aka ba shi zaɓi. Faƙala malaku, sai mala'ikan ya ce, allazima ya ce mala'ikan da yake tare da ni sai ya ce mun ala harfaini, ce akan harafi biyu. Wannan ala harfainin, a wannan mala'ikan akwai ruwa take cewa Mika'ilu ne, ya ce ce ala ƙul ala harfaini. To ya kora hadisin, ƙarin shine abinda wannan lafazin na ala harfainin nan ma tambayar sa akai, kuma mala'ika ya ce masa ce ala harfaini, ala harfin ala harfaini. Kuma wata riwayar ta zo cewa Mika'ilu ne alaihi salam, hatta balaga sab'ata harufin, har Aka kai harufa bakwai, mala'ika yana ce masa nemi ƙari, yana neman ƙari, yana da aka je bakwai. Sun makala sannan ce laisa minha illa shafin kafin, ka sani Ubayyu, dukkan bakwai ɗin nan ba wadda ciki ba mai warkarwa ba ce, ba wadda a ciki ba mai wadatarwa ba ce. Allah ka warkar da mu da warkar Ƙur'ani, ka wadatar da mu da wadatar Alƙur'ani. In ƙulta ce in ka ce sami'an aliman azizan hakiman, duk ba daidai ba laifi ba ne, in ji manzo Allah. Malam taktim ayata azabin bi rahma aw ayata rahmatin bi azab, muddin dai ba canja ayar rahama kai ta zama ta azaba ba, ko ayar azaba ta zama ta rahama, shine laifi. هذا الحديث واضح في كون تلقي الآيات عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد على سبيل لم يكن قد على سبيل التواتر. Wannan tana tabbata mana cewa ba a tawatur ake karɓar ayoyi ba gurin manzo Allah. Wani yana karɓa, wani bai sani ba. Ta yadda Sayyidina Umaru an saukar da aya ya ma santa, amma ta kuma sauka da wata ƙira'ar bai sani ba. Ubay ibn Ka'ab, manyan mahaddatan Qur'anin da Annabi ce a tafi gonsu, ƙira'a ta sauka bai sani ba, wata ta kuma sauka bai sani ba, ina batun tawatur? Kuma yau da sharɗin tawaturi sai Annabi ce a taro masa sauran makaranta alal aqalli, to ga ƙari. Yana ƙyale abin ne gwargwadon yadda Allah ya raba ya ba kowa. Ya kuma yau ka sharɗanta tawaturi, shi kuma bai sharɗanta shi ba. Ya kamata a samu daga koyarwarsa cewa sharɗi ne tawaturi a wajen karɓar aya. Abin da yake cikin hadisi akasin haka ne, gashi muna gani. Summa inna idza nazarna bi hurriyatil fahm wal idrak, idan muka kalli hadisan nan da na karanta guda uku ko huɗu tunda na istishhadi, amma kallo na yancin fahimta, ba irin kallon nan na wani tunda wani ya ce shikenan, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, dole a tafi akai. A'a, mu kalla da yanci na mu fahimci abin da manzo Allah yake nufi sallallahu alaihi wa sallama. In na gaba da mu sun samu mana fahimtar da ta fi tamu, haka muka fi so, ko suka taimaka mana da abin da ya ƙara ƙarfafa tamu fahimtar, haka muka fi so. Amma sadda na gaba da mu suka faɗa abin da ya ƙi daidaituwa da nasi, sai mu koma bayan su mu bar nasi. Bulwai dufu ila hadha hadisi sahih, mu duba wannan hadisi ma ga yazharu lana badahiyan muradun nabi sallallahu alaihi wasallam minhu min ghairi ayyi gumu. Sun tafi da nisa gun bayanin hadisin nan, sun kallama kansu rigingimu masu yawa. A lokacin da in ka kalli hadisin nan zaka ga manufar annabi a fili, sai dai su sun ɗauki wannan abu da ma'aiki ya faɗa suna ganin an tafi akwai haɗari. To ina la yu'minuna hatta yaki muka an ware wani yanayi, an ce banda sadda yake koya muku yadda za ku karɓi Qur'ani ko yadda za ku yadda Qur'ani, an togace wani yanayi. Jazakallahu khairan. An togace, ba mu karanta ba da ku, yayi wani abu wasu suka ce su ba za su yi ba tun a rayuwarsa, ya ce me ya samu mutane in abu su ƙi, ba su san nafi su tsoron Allah ba, ba su san nafi su ilimi ba. Me kake jin tsoro a yi abin da annabi ya yi ko ya ce a yi ko ma ya tabbatar da yin? Kana ganin da matsala a ciki, kai kafi hikima za ka faɗi ya za a ya za a yi. Wannan duk biye-biyen da suka yi bai wuce haka ba. In ka kalla suna ganin a cikin zahirin hadisin akwai rashin hikima. Shine matsalar da ta sa kuka na faɗaɗa zance. Za mu tattauna. Gyara suke ba da kai tsaye ba, sun kafi in an yadda ya ce da matsala, fala rabbika nan sun wurgi da ita, shi ne matsala. Sai ya ce to dole a tsaya shi ma Qur'anin a tattauna. Akwai matsalolin da Ahlul Bait suke shi ma haka, kuma duk maganan nan kabi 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 wannan dai yad'una ila darin nan su ne. In ka kalli hadisi in zaka ga innal qur'ana al-karima nazala ala wujuhin mukhtalifa. Manzala yana nuna mana cewa Qur'ani ya sauka da fiskoki daban-daban. Hinan fi jumalihi, wani lokacin a jumla da jumla. Kama huwa zahiru hadisi Umar ma Hisham ibn Hakim, kamar da shine qarara hadisin da ya faru tsakanin waƙin Sayyidina Umar da Sayyidina Hisham. Wannan ya karanta tai daban da wannan, an yi kokawa da ba su daban-daban ba, da ba za a yi haka ba. Kuma sabanin nan a karatun ne, dan gashi na cewa suratul furqan bai ce wata aya ba, a surar yake tuhumarsa ya canja, ba haka take ba. Shine hinan fi jumla wa hina wa hadisi ubayyin fi ma shakhsin.
Kamar hadisin Ubayyu da mutanen nan biyu, su ma an kula aga jumla ne, ba a mufradi ba ne, ba a mufradat ba ne. Wa ɗauran fi mufradati, wani lokacin kuma saɓanin a mufradat ne, ba a jumla ba ne, a mufradatu ne. Kama huwa zahiru ƙauli, kamar shi yadda yake bayyane a faɗinsa, in ƙultin ka ce sami'an aliman a mahallin azizan hakiman, ce daidai ne. Wa wai aka sauko da ƙur'anin? To yanzu akwai wanda ma kafirta suke in kai haka. Shi kuma ya tafi ya bar mutane akan ya ce in dai a bayanin sunaye ne Allah tabbata sunansa ne, dan kasa ba wani sunan a bakin wani, ya ce ba laifi. Ya kamata mu yadda ba laifi. Ba wani malami da zai zo ya mana wani sharhi da wani dogon bayani ya kauda mu daga wannan maganar da annabi. In ka faɗa abu ɗaya cewa zai fi kyau ya zama a yadda yake a cikin ƙur'ani rubuci a matsayin fin kyau, shi ma wannan mai kyau ne, amma don saboda tsare yadda ya zo da kyautata itikanin hadda, ka abu mutane su dinga sakaci gun haddar, har kuma daga ƙarshe wasa ya shiga, to wannan za mu iya yadda. Amma duk bayanan da suka yi dan sun yi akan haramun ne yin wannan abin ɗin da suka inganta annabi ya ce halal ne. Ka ce sami'an aliman a bakin azizan hakiman, ko hakiman azizan a bakin aliman sami'an, ko ka kaddamar da sunayen, ko ka canja wasu da wasu, ya ce ba komai. Suka ce da komai. To mu muna nan akan ba komai, kuma za mu tafi da tafsirin mu kan wannan tsarin tun yanzu kusa ne, bisa tsarin koyarwar manzon Allah. Don haka nake faɗa muku za mu tattauna da malaman ƙira'a a guri da yawa, saboda na ga ƙwarai sun saba da manzon Allah a koyarwa sa da yawa, ya sauƙaƙe su tsananta, ya ce a iya, su ce sun yi wani dabaru ba za a iya ba. Kun ga wannan shi ma zai shigo a cikin jawful fara, ya zama dole mu tauna shi, aw ma sha bahawu ma ko ire-iren su. Waj'al li zalika mi'yarain wadihain, ya sanya wasu magwadai guda biyu sauƙaƙa, ko adam qalbi ayatin rahma ila al'azab aw al'akasi, ce matsala a Qur'ani a canja aya daga manufarta zuwa wata manufa, kamar ta azaba kamar da ita ta rahama, ko ta rahama kamar da ita ta azaba, kamar da ya zo a tarwar adamu naqali hukumil halal ila harami aw al'aksu, ko wato ɗaukar halacci a mai da shi haramci, ko haramci a mai da shi halacci. Wannan shine matsala in ji manzon Allah. Wa hadha al-akhir huwa allazi sarraha bihi az-Zuhri فيما نقلوا عنه مسلم في صحيحه وأبو داود في السنن ألف 443. ولا أدري لما أبعد علماء الحديث. Ban san me yasa malaman hadisi suka tafi nisa haka. Wa agrabu fi tahdidi ma'ana hadhihi al-huruf li hadd anna, suka tafi nesa wajen ayyana, suka wato suka tafi nesa wajen ayyana ma'anar huruf bakwai. Ta kai ga kad adda Suyudi ba da an zakar aksar min salasi na qaulan, sai dai ka magana 50, 40, ba 40 ba, 35. Bayan annabi shi yayi bayanin me yake nufi da sab'atu huruf din a fili ya gama. Amma a ce shehu wane ya ce, hafiz wane ya ce, muqri wane ya ce, sai dai kawo ra'ayi 35. Duk 35 ɗin nan ba ɗaya da ya daidai da wanda annabi ya faɗa, kuma ba inda a lissafin ya kawo na annabin. Yana son dai a nan ka zaɓa ka darji, amma wancan ka bar wa annabi kayansa. Kun ga da nauyi. Ko a wajen sokewar, tunda a ciki da bakinsa ya faɗa, ya kawo ra'ayikan da ya ce ga yadda yake faɗa ma. Wal muhtaru anna hadha al hadisa min al mutashabih, cha waɗannan jumloli duk da ya kawo daga ƙarshe shi da kansa ya ce bai gamsu da su ba, ta'arifin duk da suka yi. La yudra tawiluhu, ya ce mafi kyau wannan hadisi a ajiye shi mutashabihi ne, ba a san tawilinsa ba. Ya ba a san tawilinsa ba, annabi ya bayani. Ajiye abin da annabi ya faɗa ja wannan rudanin. Aka tafi wani ya ce wani, kuma duk wani ya ce wani shirbici. Shirbici iri biyu. Na ɗaya ka auna maganar da hadisin zai ga sun yi daban-daban, ka rasa wai wannan ake ta kodawa. Cika ta Allah ce a nan dai ya tawaya.
Sai ka ba wata hikima a magana, ko kuma ka ga maganar kamar mai hikima amma kuma ba nassi, sannan kuma hasali ma ta saba da nassi, kun ga ba zance. To shi da kansa sai ya ce wal al-mukhtaru, abin da yafi kyau mu zaba a nan, an hazal hadisi min mutashabihi allazi la yudra tawiluhu. Wannan hadisi mutashabihi ne da ba a san ma'anarsa ba, la yudra tawiluhu ay tafsir, ba a san fassarar wannan hadisi ba. To waɗancan kuma fa da aka ce wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, sai da ya kawo 35. Asqalani cikin Fathul Bari na 8 shafi 718 ya ce wa qad ikhtalafa al-ulama'u fil murad bil ahruf as-sab'a. Malamai sun saba cikin manufar annabi da cewa an saukar da Qur'ani kan harufa bakwai ala aqwalin kasira, saɓani mai yawa. Ballaga Abu Hatim ibn Hibbana ila 35 qawlan. Ibn Hibbana ya kai su har 35. 35. To kun ga kenan da Suyudi can ya ɗauko, kuma hakan ne, domin shi ma Askalanin ya ciro su a Fathul Bari, kuma sun yi ɗaya da na Itqan. Kenan dai maganganun asalan na Ibn Hibbana ne, shi ya rairayo su 50 da 35. Wa qala Munziri, Ibn Hajar ya ce Munziri ya ce aksarwa gairu mukhtar, mafi yawan wannan maganganu duk ba abin ɗauka ciki, duk shirbici ne. Wa ana aqulu, ni ɗan kwikwiyon cikinsu ina cewa bal kulluha, dukkan ta ba na abin ɗauka. Annabi yayi bayanin me yake nufi, ku tsaya gun da ya tsaya. Ya yi bayanin manufarsa, da haka dole ku yi ta bulin bituwa. Wannan shine gaskiya. Walakin al-Asqalani tare da ya ce ga ra'ayi 35, Munziri ya ce mafiya yawan su duk shirme ne, amma a tare da haka malaba da duli irad, bayan dogon zance da yayi, da inda za mu ba maudu'in nan haƙƙinsa, jama'a sai mun yi mas'ala 15 a dogon zancen nan. Kowace mas'ala tana buƙatar majalisi guda. Kenan za a sha ruwa ba mu gama ma da masailun nan na ƙarƙashin hadisin ƙira'a bakwai ko harafi bakwai da Asƙalani ya kawo cikin Fathul Bari. Sai na ce to Allah kai ne kake komai du, bari mu yi abin da zai yi mu ƙyale wanda ba zai yi ba, mu ci gaba. Na tsallake su na tafi ƙarshen zance. Me ƙarshen zance? Shine inda na ga ya jirga a cikin ra'ayukan can, ya zaɓa ya darje, kuma a kaikaice yana neman ya jazmin ma lallai manufar annabi kenan. Ga yadda abin yake. Ya ce faslun, a ƙarshen duk dogon zance sai ya yi fasali. Lam aqi fi shay'in min durqi hadisi Umar ala ta'yin al-ahruf allati ikhtalafa fiha Umar wa Hisham min suratul Furqan. Yace ban tsaya ba akan wani hadisi wanda yake nuna haƙiƙar ayoyin da aka yi saɓani kansu tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Hisham. Ba ya ce bai samu takamaiman wace aya bace da wace a cikin suratul Furqan. Allahumma amin. Wa qad tatabba'a Abu Amrin ibn Abdul Barr ma talafa fihi al-qurra'u min zalika. To kun ga inda ya karkace din, yanzu ya kuma ne nema ya koma da yayi kamar abu mai kyau cewa wannan abu duk da malaman nan suka shirme ne, to yanzu ya dawo ta dabara zai ayyana ga gurin canke zai ma'ana shine zai kasa suratul Furqanin a faifai, ya baje nau'o'in kira'o'in da suka zo suke da saban da aka yi a ciki a canka. Lalle a samu gunda sai na Umaru ya saba da Sayyidina Hisham bin Hakim, suka je gun Annabi aka yi wannan waƙiya. Ga yadda yake faɗa, ya ce Ibn Abdul Barri ya ƙididdige ya bibi duk wani saɓani da makaranta suka yi Wanda zai iya yi wa a saba a Furqan, duk wani lafazi da makaranta za su yi saba kansa. Min ladunis sahabati, tun daga kan sahabbai, kun ga sai na Umar ya shiga, sai na Isham ya shiga, su ma ba sahabbai ba ne. To duk wani gu da aka saba ya cafko gun ya rattaba wa man ba'dahum zuwa ƙarshen bayan su a cikin wannan sura. Yace faratu mulakhisan wa zittu alaihi, na kawo maganganun Ibnu Abdulbar ina mai taƙaice su a rairaye, ni ma kuma na ƙara nawa a kai in ji shi. To zan ɗan ba da misali saboda ya fi tsawaita zance, dan a ƙarƙashin zancen nasa akwai zance. Ya ce ƙaulu faɗinsa subhanahu tabarakallazi nazzala alfurqana, daga nan ya faru farkon sura kenan. Ya ce Abul Jauza ya karanta nazzala da takfifin shidda da aje alhanza a farko, anzala madadin nazzala. Faɗin Allah ala abdihi, ya ce Abdullahi bin Zubair da Juhdiri sun karanta ta ala ibadihi, Mu'azu da Abu Haliba da Abu Nahik sun karanta ta ala abidihi. Faɗin Allah wa qalu asadiru lawwali naktatabaha, ya ce da Dalha da Nakha'i sun karanta ta bi dhammil musannatil ula wa kasri thaniyati mabniyan lil maf'uli, shine asadiru lawwali naktutibaha. Sabanin da aka samu kan aya ta biyu, faɗin Allah walau laula unzila ilaihim malakun fayakuna, ya ce da Asimul Juhdiri da Abul Mutawakkili da Yahya dan Ya'mur sun karanta ta fayakunu bidammi maimakon fayakuna bil fati. Faɗin Allah au yulqe ilayhi kanzu naw takunu lahu jannatun, ya ce da Amashu da Abul Husaini sun karanta ta bitahtiyya, au yulqe ilayhi kanzu naw takunu lahu bitatiya au yakunu lahu, maimakon takunu yakunu. Faɗin Allah ya kulu minha, ya ce mutanen Kufa in banda Asim sun karanta ta da muwahhada, shine na kulu minha. Faɗin Allah wa yaji allaka kusura, ya ce da Ibnu Kasir da Ibnu Amir da Humaid sun karanta ta bi raf'il lami wa yaj'alu laka, maimakon wa yaj'al laka, wa yaj'alu laka. Shi ya ce Umar ibn Zarr wa ibn Abi Ablata wa Dalhat ibn Sulaiman wa Musa, Abdullahi bin Musa wal Farra su kuma sun karanta ta bil fatihi, wa yaj'ala laka qusura, wa yaj'al laka qusura, wa yaj'alu laka qusura. Fadin Allah makanan dayyiqan, ya ce Ibn Kasir da Amashu da Ali ibn Nasar da Maslamatu dan Muharib sun karanta dayyiqan bitakhfifi, makanan dayyiqan, dayyiqan maimakon dayyiqan, dayyiqan. Faɗin Allah muqarranina, ya ce da Asimul Juduri da Muhammadu dan Sama Yufa'u sun karanta ta da takhfifi, sun karanta muqarranina da takhfifi sannan da ibdalul ya'i wawan, maimakon muqarranina shine muqranuna da auna lika subura. Faɗin Allah da auna lika subura, ya ce da Judiri da Ibn Sama fa'i sun karanta subura bil fatihi shine sabura. Faɗin Allah wa yawma nahshuruhum, ya ce a Araju ya karanta ta bi kasri shine maimakon dammu shine, na shiruhum maimakon na shuruhum. Wa ma ya'buduna min dunillah. Ibn Kasir da Hafs daga Asim da Hassanu da Qatada sun karanta ta da tahtiya, ita na shiru din, amma da dammu shine maimakon na shuruhum, su kuma suna karanta ta ya shuruhum. Faɗin Allah wa ma ya'buduna min dunillah, ya ce Ibn Mas'ud da Abu Nahik da Amr ibn Zarrin Sun karanta ta wa ma ya'buduna min dunina. Faɗin Allah fa yaqulu, ya ce Amir ko Ibnu Amir da Ibnu Hassan da Abdul Waris da Abu Amr sun karanta ta bin nuni, maimakon fa yaqulu antum adlatu ibadi, a tasu kirar fa naqulu bin nuni antum adlatu ibadi. Faɗin Allah ma kana yanbaghi lana, ya ce da Abu Isa da Aswari da Juduri sun karanta ta bi dammil ya'i wa fathil ghaini, maimakon yambagi sun karanta yumbaga, ma kana yumbaga lana an nattakhiza min dunika min awliya. Faɗin Allah an yattakhiza ne ko ma kana yambagi lana an nattakhiza, an nattakhiza, an nattakhiza din, ya ce to da Abu Darda da Zaid dan Sabit da Muhammad al-Baqir da ɗan uwansa Zaidu dan Muhammadu dan Zaidu dan uwan Muhammadu da Ja'far as-Sadiq, ya'yan wa kenan Zainul Abidin ko, da Ja'far as-Sadiq da Nasr dan Alqama da Makhul da Hafsu dan Humayd da Qa'qa'ul Qari da Abu Hatim as-Sijistani da Za'farani da Mujahidu sun karanta an nattakhiza bi dhammi awwalihi wa fathil kha'i ala al-bina'i lil maf'uli, an nuttakhaza, an nattakhiza min dunika min awliya, an nuttakhaza min dunika min awliya. Yace Abu Ubaid ya musata. Abin mamaki, ana faɗa ɗalibai sun karanta ta kai ana cewa Abu Ubaid ya musata. To irin matsalar kenan, in dai ta tabbata sun karanta waye Abu Ubaid kuma. Faɗin Allah bima taquluna faqad kazzabukum bima taquluna, ya ce qara Ibn Mas'ud ya karanta da Mujahid da Sa'id ibn Jubair da Ibn Jurayj da Abu Hayawa bit tahtiyya bima yaquluna. Faɗin Allah fama yastati'una, ya ce Hafsu daga Asim ya karanta ta bil fawqiyya fama tastati'una. Faɗin Allah la yakuluna da'ama wa yamshuna, ya ce Ali alaihi salam da Ibn Mas'ud radiyallahu anhu da Sulami sun karanta ta bi dammi tahtiyya wa fathil mimi wa tashdidi shini, maimakon wayamshuna fil aswaq suna karanta ta wayumashuna fil aswaq, mabniyan lil fa'ili wal maf'uli, shine yumashuna. Faɗin Allah wa yaquluna hijran mahjura, ya ce Al-Hasanu da Dhahaku da Qatada da Abu Raja da Amashu sun karanta ta bi dhammi awwalihi, shine wa yaquluna hujran mahjura. Abul Baqa'i shi kuma bil fathi hajran mahjura. Faɗin Allah wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, ya ce mutan Kufa da Abu Amr da Al-Hasan al-Basri sun karanta ta mafi shuhura daga biyun, da Amr dan Maimun da Na'imu dan Maisara sun karanta ta bi takhfifi, wa yawma tashaqqaqu, wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bi takhfifi wa nuzzila al-mala'ikatu tanzila. Faɗin Allah wa nuzzila al-mala'ikatu tanzila, to nan sai dai kai nau'i tara, saboda zan zai ɗau lokaci na tsallake daban-daban tara ya kawo abu, wane kaza wane kaza, wani zila ɗin ita nuzila ya kawo siga ƙira'a tara kanta. Sannan ya wailate laitani, ya laitani la laitani takhastu, ya ce Abu Amr ya karanta ta bi fatihil akhirati, ya laitani yattakhaztu, ya laitani yattakhaztu, ma ko ya laitani takhaztu. Faɗin Allah ya wailate ko ya wailata, ya ce Abul Hasan ya karanta ta da kasrul musannati, ya wailati bi kasrul musannati ba'da hatta hatiya, shine ya wailati. Wa minhum man amala, akwai wanda suke imalata ya wailati, mu kenan. Wa kaza tsalle zukuru, to haka dai sai da ya dire har ƙarshen Bakara a Abin nan Furqan. Allahumma amin. Yazkuru amakin al-ikhtilaf fil qura, yana ta faɗar saɓani gu kaza, an saba nan, an saba nan, an saba nan. Ana jin wannan fi makani qauli, ina bayanin inna al-qur'ana unzila ala sab'ati harufin wa yumkinu taqib alai. A ƙarshe ce to wannan shine wuraren da aka saba kenan. In kun bamci Ibn Hajar ya kore ne da tabbatar cewa duk la ila ta alƙawalin sabiqa, amma gashi yanzu yayi cancan da dole dai a ciki a samu a ina suka yi saɓani, gu kaza kaza ne, gu kaza iri kaza qira'a kaza ne, a gu kaza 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 ne, a gu kaza. A samu dai a ciki inda suka saba, ko duk gaba ɗaya, ko duk gaba ɗaya. To a nan nake cewa ba cinya ba kafar baya, akwai abubuwa da yawa da ya kamata ya ba da amsar su bisa wannan dogon sharhi da yawa waƙiyar hadisin sai na Umar da zahirinsa ya tafi wani gu. Na farko ya kamata ya gane, Allahumma amin, duk a makarantar da ya ka daga farko har ƙarshe ba inda sunan Sayyidina Umar ko Hisham dan Hakim ya zo, balle a can kisa ɓanin nasu. Dukka daga farko na bi na ga Umar, na ga Hisham dan Hakim, ga kira'arsa wadda Annabi koya masa kai rigima, ga wata Sayyidina Umar ya har a canka. Wace waɗannan suna cikin part na rigima, wanda ya ka gaba ɗaya ba su a ɓangaren rigima, balle ma har a can ko abin da aka biya. Abu na farko kenan da bi kula da shi ba. Abu na biyu, inna jami'al amakin allati zakkara lam tatawafaq ma adad sab'a. Ya manta hadisin da yake sharhanta cewa harufa bakwai. To duk da nabi ina ta bi a hankali sai na gaba inda ƙira'an nan aka kasa ta gida bakwai. Fajulla fi sinani wa kulluha fi salasa wa kusuruha fi tis'a. Mafi yawa ko mai yawa daga ciki biyu biyu ta dinga tafiya. Wane ya karanta kaza, ga kuma ainihin ƙira'ar da ya tabbatar a can, amma wane ya karanta ta kaza. Ana fahimta? Su suka fi yawa, mai ɗaya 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 ɗaya, ko da makarantan da yawa, amma dai za ka ga bambancin ɗaya ne, bai saba ya kai biyu ba. Sannan mafi ƙaranci sun kai uku uku, ya ba da fuska ya kuma ba da wata, ya kuma ba da wata. In an ba da wata, an ba da wata, ga ta farko uku kenan. To wannan ita ce ƙullu. Sannan ya kawo wadda take tafi yawan fuskoki, ita kuma da na ƙirga sai na ga fuska tara ce. Don haka fa zatul qira'atayn yanqusuha khamsa, wanda ya zama biyu biyu ce, ana neman raguwa harufa uku uku ko, tunda annabi bakwai ce. Kaga ya canke bata taso ba, an ce bakwai ka kawo biyu, aka kasan ka amsa. Kaddara ma qira'ar wannan kulumbutan qira'ar ake nufi, sai ka kawo bakwan ya zama ka canka biyu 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 biyu, akwai raguwar biyar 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 biyar, ya za a tabbata ka canka? Ka har yanzu zai shirman dai ake, yadda ce shirme suke can su ma tare da ban girma shi ma dai. Wa zatu salasati yanqusuha arba'a, wanda ya kawo uku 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 da kuma saura huɗu huɗu huɗu. Dan annabi ya bai rabe ba, bai ce iya nan biyu bace, ci dai bakwai bakwai ce. Kenan duk inda za a saban nan bakwai kamata a samu. Dan a ya nemi ƙari yadda aka todo lissafin aka kai ta bakwai. Wa zatu tis'ati yakunu qad zadat al adadi, wadda ta kai tara kuma ta ƙara da uku. Ko ba ka ba ne? Ba nan bakwai ce ba? Takwas tara ta ƙara da biyu kenan. Bakwai ya zama takwas tara, nawa ce ta ƙaru akai? Biyu. Fala budda min naqsiha ila sab'atil waridati fin nassi aw ijadi riwayatin tadmanu laha shar'iyya. Daga akwai abu biyu kansa da zai ko ya da ita bakwai ya faɗa mana a cikin biyun nan wacce ce ta bid'a da wani kirkira ya ƙara annabi, dan shi dai bakwai ce, bai ce an ba shi harufa tara ba. Ko akwai riwayar? To idan babu riwayar harufa tara, kenan wannan mai taran an wa annabi ƙarin harafi biyu. To ko dai musan wani biyun ne aka ƙara a rage su, Don mu samu nutsuwa cewa ga iya na annabi, ko kuma a nemo ruwa da ta ce akwai tara ɗin za a samu. Wasaniya ta biyu, ala fardi itibari ba zakaru min kauni tawatur sharɗan fil qur'aniyya yakunu jam'u hadhihi alqira'ati faqidun ko faqidatun salisan kenan, faqidatan li hadha ash-sharti al-awwal, هذا الشرط الأول إذ جلها مروي عن طريق الآحاد وبعضها منقطعة الإسناد وهي الأكثر بل بعضها لا إسناد لها أصلا. Rigima ta uku, sun ce ba a tabbatar da wannan abu ƙur'ani ne sai da me? Tawaturi. Sai da tawaturi, sai ya dace da Musafa Usman. To kun ga dai da farko waɗannan ƙira'o'in da aka kawo duka kaɗan daga cikinsu ne ma suke da isnadi muttasili zuwa kan sahabbai kaɗan. A lissafin guna goja da sahabbai ai kaɗan ne za ku ji, mafi yawa tabi'u tabi ne ma da mawara a atba'u tabi'ina ne. To har zuwa kan sahabban wasu ma babu isnadi, kuma duk waɗannan da za ku ji ya faɗa ɗin zuwa kan sahabban su ma ba za ku ji an raf'i ba. To kaddara cewa mawqufin ne bai hukumin rafi, amma mursalan ya za a yi da su? Waɗanda asanidinsu ba su inganta ba ya za a yi da su? Waɗanda ba su da isnadi kwata-kwata ya za a yi da su? Uwa uba gaba ɗayan ƙira'o'in wannan da aka kawo ba ɗaya mutawatira, babu guda ɗaya mutawatira. Dukkan asanidul ahadi ne ingantattun ma, isnadi ne na mai ƙira'ar zuwa kan sahabin da ya ce ya karanta. Ba ka samun wani ya musharaka da shi a ruwaitar isnadin illa annadiri kaɗan a samu hanya biyu uku. Amma jiya mun kawo suratul hafdi, shi kansa hanya nawa ya kawo mata izuwa kan sahabi kawai hanya tara muka samu, banda wadda ta tsaya kan tabi'ai. Amma sun ce ba tawaturi ba za a karɓi ta ba. Don haka idan muka koma ta kan wannan zancen, ya jama'a, akwai matsala babba ta al'amarin ƙira'a. To ita ƙira'a ba ƙur'ani ba ce? Ƙur'ani sun ce sai da tawaturi. Ina cigiyar ƙira'a mutawatira guda ɗaya. Kaka ɗauka tunda tawaturi ba ma'anarsa gari a ji ba, littafai su rubuta ba, hanyar da ta koma gun da aka ciro ta, a nan maganar take. In duk duniya tana faɗar hadisi aka shafa bai da isnadi ya zama maudu'i. In duk duniya ba ta san hadisi ba aka shafa isnadinsa sahihi zuwa annabi ya zama tabbatacce. To duk yadda ƙira'a ta shahara a kunnuwa da bakuna da alarammomi da ƙara'ai da 'yan tajwidi, in aka koma a ƙaddar tana da isnadi wanda nadiri ne, a ƙaddar sahihi ne wanda shine andaru, to shi andaru ɗin ba shi da kuma haƙƙin tawaturi, ba da haddun tawatur da suka sharɗanta a cikin karɓar Ƙur'ani. Za a yi raddin duk ƙira'o'i saboda sun sharɗanta tawaturi a duk abin da zai zama Ƙur'ani. Mai ɗin nan ko an ce Ƙur'ani ne. Don haka dole sai an samu tawaturi gun karɓo shi daga annabi. Annabi ne ya dinga wannan gunnar. To ina isnadinta? In da isnadin, ina tawaturin yake? Rigima ce babba a nan, rigima ce babba a nan. To wallahi mafi yawan kira'o'in nan mako isnadi ba su da shi. Isnadi wallahi isnadi babu. Da kuma a zo a zafafa, kaga an sa alƙalan nan na ta rafkan mutane duk ta inda aka fito su ce ba a daidai ba. Jan alif biyu ya harka uku huɗu zai. Kai kana ganin yanzu ka aje mabudin jannatul firdausi a ruwa a fama isnadin jan alif biyu harka uku, akwai mai ci duk duniya, duk duniya. Jan alif annabi ya zauna ya koyar da zabai jan alif biyu harka uku. Zance ne wanda yake ba na son ɓallo wannan, amma dai mu takaita iya inda muke. Shine mahallin tadwinul Qur'an, tadwinul Qur'an. Ku ji da kyau. To abu na huɗu wanda ya kamata malamin ya kula da shi, idza nazarna bi al-i'tibar ila riwayati sabiqa, In muka kalli ruwayoyin nan da idan izina, to fa akwai babban lamari, domin kusa ta kunu mat'atan litta'ajjubi wal hayrati fi anin wahidi. Akwai al'amari cikin maganan nan da Asqalani wanda mai ɗimauta hankali, mai gigita tunani. Ni kam ya ɗimauta ni, ban san ba ku. Me wannan abun? Ko an yakuna tabdilu nazzala bi anzala aw abdihi bi ibadihi aw iktatabaha bi uktutibaha aw fayakuna bi fayakunu aw yakunu lahu aw yakuna lahu wa yakulu binakulu aw yaj'al bi yaj'alu aw subura bi sabura aw nashuruhum bi nashiruhum zuwa ƙarshe. Shi ne abubuwan da ya kawo ko? Ya jama'a, akwai matsala, akwai abu mai haɗari a gunnan. Yadda yake ƙoƙarin nuna saɓanin da ya faru tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Hisham a cikin waɗannan al'amura ne. An musanya nazala da anzala. Wannan ya karanta anzala, wannan ya ce nazala a matsayinsu na Larabawa. Wannan ya ce abdihi, wannan ya ce ibadihi, iktataba, wannan ya ce uktutiba, yakuna ya ce yakunu, zuwa ƙarshe. Ya zama bi mujarradi hadhihi tagayyuratil basida, wani ɗan canje-canje waɗanda duk a larabci hanyoyi ne na larabci tabbatattu. Tubihu li Umar Ibn al-Khattab an yufakkira fil wusubi ala Hisham ibn Hakim wa qa'imun yusalli. Ta tunzar Sayyidina Umar, ya kulu ya ce na kulu, maimakon ya'un ya ce nunu, maimakon fata ya yi kisra, maimakon kisra ya yi rufu'a. Yana tunanin ya tashi ya rumbace shi a sallah, yana rantsuwa ba Qur'ani yake karantawa. Ku auna. Bai isu da wannan ba ma, an sallama ta akhadha bi talabibihi ya jirruhu ila nabi, yana idarwa ya ci kwalarsa, yana jansa gurin manzon Allah. Wata adda amr hadal mustawa, abu bai tsaya nan ba, ya wuce gaba ila mustawa taza'azu imanin Umar bin Khattab lidarajati shakki fi nubuwati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lannahu qala lahu, ya zama shi kansa annabi rigimar ta kai kansa. An canja ya'un da nunun, fata da kisra, rufu'a da fata, duk kuma a larabci tayu. Aka je gun wanda aka saukar wannan, ya ce da shi daidai yayi haka aka saukar, ya kuma zama ya ɗau shakku kan annabtar ita kanta, saboda fata an yi kisra, kisra an yi rufu'a, nunin ta zama ya'un ko ya'un ta zama ta'un, ma'ana na nan yadda take, har ya kama shakkun annabtar manzon Allah, hatta kai ga annabi da kar a ƙirji, yana roƙon masa Allah fitan masa da shaiɗan daga tare da shi, ya bashi sabati daga abin da yake fuskanta na barin musulunci. Duk a dalilin wannan ‘yan ƙananan kusakurai. Ga na Ubayy bin Ka'ab da muka karanta yanzu, yana cewa shakkun da ya same shi ma ya fi wanda yake kan musulunta, duk saboda wannan ‘yan wasula. La shakka fi haza mad'anun rahbun haula ma yusna bihi ala sahabati min qawli al-imani wa shiddatil ba'si, min quwwatil imani wa shiddatil ba'si. An rushe magana imanin sahabbai a nan, ƙarfin imanin su da su jawuwar su ga annabi yayi barna bari. Ɗan ƙananan abubuwa irin wannan su zo gaban su yi hukunci su ji za su yi ridda. To rauni ya ƙare a nan. Ɗan ƙananan al'amura ya kamata su fahimci wannan. Dan an ce shi yana karanta ya kulu, wannan ya ce na kulu, iktataba, an ce iktutiba, an zo gaba na ce duk an saukar, ka kai ga ridda akan wannan. Gaskiya ba su yi musu adalci ba. Ni dai a gani na, wanda ya faɗi wannan ya rushe magana ƙarfin imani tare da sahabbai, don ko mu ba za mu yi haka ba. Ba na jin ko ni da ku yanzu za ku yi mun wannan akan wasali na fataha da kisra ku tunanin fashewa. Ba na jin za ku yi mun haka. Ballanta na sahabbai tare da manzon Allah, kuma ya ce musu Allah ne ya saukar min haka, maimakon su jawo su ji suna tunanin ridda, sai da ta kai ga yi musu operation.
Wannan baya taɓa magana imanin sahabbai. To shi ne abin da ba su ba. Su rushe duk ginin da suka yi ba a baya. Kulluhum kaza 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 da ake ta faɗa, har mu muna ganin ma na abin ba gaskiya ake faɗa ba. To amma yanzu a zo a lalace, a za su iya ridda akan wasali, kuma annabi na cewa daidai wasalin yake, suna jin su ridda. A dai yi haƙuri, a bi a hankali, menene girman abin ya wuce wannan. Ba yadda zai zama waɗannan abubuwan da ya kawo, in ko ya zama haka ne, to gaskiya ya zama na magana ƙarfin imanin sahabbai akwai matsala cikin ta kenan, ta yadda ba za su iya karɓar gyara daga annabi na wasali ba. A'a, akwai dai wani abu wanda ya fi wannan girma, kamar da zai tuzo nan gaba ba da daɗewa ba, ko gobe wataƙila, ko na ko jibi. Dan karatun ne ya ka zaka gan shi kamar hangen gari da ake cewa hangen dala. Allahumma amin. Abu na biyar, idza wazanna bayna at-ta'lil mutaqaddimi wa bayna al-ijabati ath-thalathati allati qaddamaha Suyuti. Idan muka gwada, Allahumma amin, tsakanin wannan bayani na Asqalani akan bayanin me mahallin saɓani tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Hisham a wajen karanta suratul Furqan, to kuma in muka koma itiqan na Suyuti, juz'i na 1 shafi 192, yazharu lana min at-tadarubati ma yas'abu jam'uhu wa rubbama la yumkinu. Na kuma tadda wani kara da ba zai yi mu a haɗa tsakanin maganar tasa da shi kuma bayanin da Suyuɗi ya yi, zai wuya, in ma ba mu ce ba zai yiwu ba. Ga lafazin si mai Suyuɗi shi kuma yake faɗa: alfarqu baina jam'i Abi Bakarin wa jam'i Usman, bambanci tsakanin haɗa ƙur'anin Abubakar da haɗa ƙur'anin Usman. Qala Ibn Tin wa ghayruhu, Ibn Tin da waninsa sun ce alfarqu baina jam'i Abi Bakarin wa jam'i Usman, bambanci tsakanin haɗawar da wancan yayi da wadda wannan yayi, anna jam'a Abi Bakrin kana li khashyati an yazhaba min al-Qur'ani shay'un bi zabi hamlati. Sayyidina Abubakar ya tattara Qur'ani ne dan gudun kar wani abu na Qur'ani ya bata da mutuwar mahaddata, li'annahu lam yakun majmu'an fi mawdi'in wahidin, domin Qur'ani bai zama tattare ba a guri guda. Fa jama'u fi sahiba murattiban li ayati suwarihi ala ma awqafahum an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya rattaba shi daidai da yadda ayoyinsa suka zo a cikin surori bisa tauƙifin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa jam'u Usman, jam'in Sayyidina Usman kuwa kana lamma kasura al-khilafu fi wujuhil qira'ati, yayi ne lokacin da saɓani yawa a fuskar qira'o'i, hatta qara'uhu bi lughatihim ala ittisa'il lugat, hatta kai ga suna karanta Qur'ani da lugogin su bisa yalwatan lugogi. Fa adda zalika ba'dahum ila taqdi'ati ba'din, sai wani kawo wasu suke Musa qira'ar wasu. Fa khashiya min tafaqumil amri fi zalika, yaji tsoron kan lamari ya girmama na wannan saɓani tsakanin sahabbai. Fa nasakha tilka suhufa fi mushafin wahidin murattiban lisuwarihi, sai ya haɗa wannan alƙur'ani a takardu cikin bangwaye guda biyu, ya tsara surorinsa. Waqtasara min sa'irin lughati ila lugati Quraishin, ya isu da lugar Quraishawa daga sauran lugogi. Muhtajjan bi annahu nazala bi lugatihim, yana kafa hujja cewa ai da lugar Quraish Qur'ani ya sauka. Wa in kana qad wussi'a qira'atuhu bi lugati ghayrihim raf'an lil harji wal mashaqqati ko lil haraji fi ibtida'il amri, fara anna al hajata ila zalika qad intahat faqtasara ala lugatin wahida. Duk da an yalwata a faɗaɗa a lugoginsu, yana nufin harufa bakwai, sai ya ga a iya tattare shi a luga ɗaya saboda buƙatuwa ga faɗaɗa lugar ta gushe. Wannan shine abin da na farko su ya kawo, ya ce Ibn Tini ya faɗa. Sai na biyu, Alƙadi Abubakar. To wato a nan akwai gyara. Alƙadi Abubakar da ya ce fil Intisar, to daga baya da na bibiya sai na fahimci ba Abubakar Ibn al-Arabi ba ne ta kan sunan littafin, saboda shi littafin Abubakar Ibn al-Arabi al-Insaf kamar suna ce aka samu, saboda in ka tara littafi da yawa sai ka dinga haɗi ma. Intisar na Abubakar Baƙillani ne, Da aka ƙala alƙadi Abubakrin, yana nufin Albaƙillani. Ta ina na fahimci haka? Littafin da ya faɗa fil Intisar. Baƙillani shine mai littafin Intisar, Ibn al-Arabi mai Insaf, suna ɗan kusan kama. To me Baƙillani ya ce? Lam yas'ad lam yaqsud Usmanu qasada Abi Bakarin fi jam'i nafsil Qur'an. Manufar Usman daban take da ta Abubakar gurin hada Alqur'ani baina lawhaini, tsakanin bangwaye biyu. Wannan ma ƙasa da jam'ahum al-qira'ati sabitatil ma'rufa. Usman ya haka dan ya hada su kan qira'a tabbatatta sananna daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ilga'i ma laysa kadhalika, da yadda duk wata qira'a da ba tabbatatta ba sananna daga manzo Allah. Wa hazil bi mushafin la taqdima wa la ta'khira fi, ya dora su kan musafin da ba gabatarwa ba jinkirtawa ciki. Wala tawila usbita ma'a tanzili, babu wani tawili ma na fassara da aka rubuta ta cikin Alqur'ani. Wala mansukha tilawatin kutiba ma'a musbiti ko musbati rasmi, ko tilawa da aka shafe ya zama an batta a cikin Qur'ani da wanda an tabbatar da qira'at ta cikin Qur'ani. Kenan wai mansuhai, ayoyi mansuhai ake ciccirewa. Wa mafruda qira'ati wa hifzi, da wanda aka wajabta a haddace a kiyaye sabanin wanda aka shafe. Khashiyata dukhul fasadi wa shubhati ala ma ya'ti, dan gudun tsoron abin da zai zo na barna a nan gaba. Wannan ita ma in aka kalli jumlar da farko ta saba da ta baya, da ta ita da wannan din da ta biyun da ta farko sun saba da ta Asqalani. Ga ta uku, ta Harisul Muhasibi. Al-mashhur inda nasi anna jami' al-Qur'ani Usman. Mutane suna da can ko mutane sun fi sanin cewa Usman shi ya tattara Qur'ani. Walaysa kadhalika, ba haka ba ne. Inna ma hamala Usmanun nasa alla qira'ati bi jihin wahid. Usman ya dora mutane su karatu ne fuska guda, ala ikhtiyarin waqa bainahu wa bain man shahida min al-muhajirin wal ansar, bisa zaɓin qira'ar da za tsakaninsa da muhajirai da lansaru. Lamma khashiyal fitnata inda ikhtilafi al-Iraq wa Sham fi hurufil qira'at, sadda ji tsoron abin da ya taso na saɓani tsakanin mutanen Iraq da mutanen Sham a harufan qira'o'i. Fa amma qabla dhalika faqad kanat al-masahif bi wujuhin min al-qira'ati al-mutlaqati al-huruf as-sab'ati allati nazala biha al-Qur'an. Kafin nan Qur'anai suna kan qira'o'i bakwai ne da Qur'ani ya sauka da su. Fa amma sabi'u ila al-jumlati fa huwa as-Siddiq, wanda ya riga kowa tattara Qur'ani Abubakar as-Siddiq. Wa qad dalla Ali, qala Ali law wallitu al-amiltu fil masafi amala Usmana biha. Nan karatu ne da yake makakatan mujalladi guda. Bi sabilillah. Dole ku yi mun abuwa, ba zan iya shiga tafsiri ga wannan abubuwa ba. Wannan shine fa shi ginin da aka dora ka'idar ulumut tafsir kai. Kaga abu ya fi kama da a ce gata nan gata nan kun za a faɗi shi. Kuma dai wannan shimfiɗa ake da za a fassara littafin Allah da ita. A'a, sai mun sai fara inganta abin da za mu fassara littafin Allah da shi. A ba wannan wasannin ba. Tifka warware, tifka warware. Ko iya nan su ukun tifkar da suke da warware ta isa. Sannan ka tafi kuma wadda suke da wancan ta isa. Sannan ka duba karatun da muka da shi kansa Imam Muslim za ka ga ta isa. Yanzu ya jama'a, wujuhul qira'ati yaushe ne suka taɓa tabbata ma daga sahabbai a kaso 8 cikin 10 har ya zama da suke rigima akan wujuhul qira'ati? In magana haɗewa ne kan ƙira'a guda ɗaya, to me ya kamo magana karɓo musafin na Hafsa a kwafi shi da bayanin ƙira'a a cikinsa? Kai ba ma shi ba, duk wani musafi ba bayanin wajhul qira'ati a ciki, sai dai kawai ƙira'ar da aka rubuta musafin da ita zama a kanta ake rubutunsa, amma ka samu wani musafi da yake ɗauke da ƙira'o'i cikinsa babu shi. Ko ba ku fahimta? To a nan fuskokin rukon da abubuwan da aka faɗa a nan ɗin nasarar sun yawa. Don haka ina ganin mu kwana nan, mu tashi gobe kan wannan jumla, mu sharhance ta. An fahimce ni? Kuma mu tattara su In Allah so ya yadda, kafin mu gama mun je ƙarshen gun da nake son mu je wajen fito da waɗannan aujuhul mashakil, to sai mu juyo da warwararsu. Mu faro tun daga kan maganar tafsiri har mu zo uwa uba wannan mas'alar gata wadda har tafi waccan rintsi da haɗari. Domin dai gashi yanzu kuna gani muna nutsawa, abu yana zama kitimin lili tsakanin masu wannan fanni da hadisan annabi, ma'ana da manzon Allah. Ya ta yadda zai faɗi magana ce ga abin da yake nufi, a zo a yi mata sharhance-sharhance, a kawo ra'ayi 35, 35 nan ba ɗaya na annabi ciki. Da shaidan masu kawo ra'ayikan nan sun yadda cewa mafiya da shirbici ne. Duk a muƙabilin mai ba a yadda abincin da annabi ya faɗa a tafi a kai ba. To ai kun ga dole mu dawo mu bi maganan nan 35 mu baje ta, sannan mu ɗauko wadda annabi ya faɗa suke gudu, mu ɗora gini kai. Me suke gudu a ciki? Za a fito da bayanin ba wata illa a abin da annabi ya faɗa. Kuma wallahi barin wannan abu ya jawo matsalolin da aka shiga. Da an tafi kan yanda ya faɗan nan an bari, da ba a shiga abin da ake ci. Ba shi ne ba abin da ya samu askalan nan a karatun da muka yi ran biyu ko ran uku ne, ya dinga tsalle-tsalle ga abu ya gani ƙarara. Su Marwanu sun yi ɓarnar da annabi ya ce za su yi a harkar Ƙur'ani, kuma ba san a sani ya yi tsalle ya tafi can Muwaɗɗa, ya je nan ma ya datse ta nasa badan badama. Ko ba yi ba? Na san dai kun bi an gani. Halas. Da yanzu ana na ishe ne da dabdala, an duba babu, an duba akwai. To rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amince a biyu babu a can. Na faɗa a gefe sai a yi mu buɗe, ana buɗe a nan yanzu sai ka ga abin ya faɗi ya tsaye. A gayan a gida sai in kuran juma'a. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Najjarin Layi Recording Center muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai ya buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme mu a unguwar Tudun Yola Getso Daurawa Furnitures, ko ya neme mu a bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata, inda an buɗe ƙyauren ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. Ma da zama na gaba.